Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kyautar Allah Ce, wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin sanyin murya Habib ya ce, to yanzu meye abin yi? Wallahi ina son ta. Irin son da ban san adadin shi ba, bana kuma son na rasa ta. Ya ce yanzu bari na ɗauko maka biro da takarda ka rubuta masa amsar an yi mata miji, sannan ka rubuta ma Queen of Beauty kana son ta kamar yadda na yi ma mai daraja ta. Wanda dama na daɗe ina faɗa maka lokaci nake jira. So lokacin ya yi kuma na faɗa mata, ka ga ma amsar da ta bani. Ya faɗi tare da ciro takardar ya miƙa mishi. Ba musu Habib ya karɓa ya karanta sannan ya miƙa mishi, ido ya rintse sai kuma ya buɗe cikin sarƙewar murya ya ce, ba ni dai na rubuta ma gwamna amsa, amma ba zan iya rubuta mata ba domin yin hakan raini zan ja ma kaina. Tsaki Haris ya daidai lokacin da yake miƙa mishi takarda da biro ya ce matsalar ka kenan, sai ka ce wai za su raina ka. Ni kuma ban ga wani raini da ke tsakaninka da su ba. Su da suke tsoron ka ma. Ya ce haka kake gani, amma Lima ta raina ni, rashin kunya ma fa take min. Ɗazu ma fa ce min tayi wai na shiga kicin daga kawai sun ajiye abinci na ci. Nan ya faɗa mishi abin da ya faru. Dariya Haris ya tare da cewa a to kai kuma ai ba a haka. Ya ce yunwa nake ji, so ni kam na ga abinci shi yasa na ci. Murmushi ya ce to shi kenan, ni dai yanzu ka faɗa mata kana son ta. Habib ya ce ni fa ba zan iya faɗa mata ba. Ya ce to ni ko ba zan faɗa ma abbanmu. Ka ga sai a tsayar da maganar a gurin meeting ko? Da sauri ya ce a'a, kar ka faɗa. Nan dai suke ta faman jayayya, yana cewa zai faɗi, shi kuma Habib yana cewa kar ya faɗi. Cikin ɓacin rai Haris ya ce to wai kai ya kake son a yi ne? Bai ce masa komai ba, sai dai ya ɗauki takardar da ya rubuta ma gwamna amsa. Ya fita a lokacin ƙarfe 10:30. Su Jana kam sai 11:30 PM sannan ta sallami Ado. Sai da ta tabbatar Habib ya shiga ɗaki, ta kuma tabbatar ya kwanta sannan ta raka shi bakin gate. Tana ƙoƙarin buɗe mishi ƙofa ya fita, sai Baba Haladu ya jiyo motsi, don haka da sauri ya fito yana cewa wane ne? Cikin kwantar da murya ta ce Baba ni ce, baƙuwata ce za ta tafi gida. Cikin mamaki ya ce a'a Hajiya, ai na ce ko nan za ta kwana. Ta ce a'a, za ta tafi gida ne. Ya ce Allah sarki. Tare da buɗe ƙofar ya fita. Ita kuma ta juya cikin gida, shi kuma Baba ya koma ɗaki. Shi kam Habib ko da ya koma bai kwanta ba, hasali ma ɗaki ya nufa. Ya hau kwamfuta ya fara aiki. Sai dai kuma wani abun mamaki, baya gane abin da yake saboda tsabar tunani da yake. Yayin da zuciyar shi kam sai bugawa take, wanda ya rasa dalilin da yasa yake jin haka. Sannan kuma a ran shi sai kuma ji yake yi kamar zai rasa Sadiya. Har misalin ƙarfe 1 Habib bai yi aikin komai ba, gani yayi yana shirin yin ɓarna. Don haka sai ya kashe kwamfutar ya shiga toilet ya ɗauro alwala. Ya zo ya fara gabatar da nafila inda ya yi ta roƙon Allah ya zaɓa masa abin da ya fi zama alkhairi. Tsakanin shi da Lima, sai da ya ji an kira sallar asuba sannan ya nufi masallaci. Washegari da misalin ƙarfe 10:30 na safe, Diya da Fiya ne zaune a falon ƙasa. Fitowarsu kenan, da alama sun fito gurin meeting ɗin kenan. Sai zuba daddaɗan ƙamshi suke, suna sanye da wata farar atamfa mai ratsin blue. An yi masu irin ɗinkin da ake yayi yanzu, wato mai faɗin hannu wanda tsawon rigar ya kusa kaiwa gwiwa. Ba su ɗaura ɗankwalin kayan ba, sai suka ɗaura gyale blue a kai wanda ya sauko kafaɗarsu. Sun yi kyau sosai 'yan biyun Hajiya. Sai fira suke abinsu gwanin sha'awa, inda na ji Diya tana cewa yau su Adda Mamu ba su zo da wuri ba. Fiya ta miƙe tare da cewa a'a fa sweet Diya, bari na je na yi fitsari. Ta ce okay. Tare da jingina bayanta da cushion ta rufe ido tana sauraron ƙira'a. Kasancewar idonta rufe yake, don haka bata san shigarsa falon ba. Sai dai ta ji ƙamshin turaren shi wanda ya sa ta yi saurin buɗe ido. Gabanta ne ya faɗi sosai sakamakon ganin Habib tsaye a gefen cushion ɗin da take zaune. Ya kafe ta da idanu. Yana sanye da yadi baƙi wanda aka yi masa aiki da zare yellow, irin ɗinkin nan ne mai kama jikin mutum. Kan shi ba hula, hannun shi ɗaure da wani tsadadden agogo, ƙafar shi sanye cikin irin takalmin nan mai rabin shi a buɗe. Gaskiya ya yi kyau sosai. Da sauri ta miƙe za ta gudu, ya ce kina matsawa daga gurin nan za ki sani. Don haka ta tsaya cak, sai dai jikinta sai rawa yake. Matsawa ya kusa da ita har suna jin daddaɗan ƙamshin turarensu.
Wanda ya sa zuciyoyinsu bugawa lokaci ɗaya. Da sauri ta ɗaga kai ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Haka ne ya sa ta yi saurin dukar da kai, ƙirjinta yana ci gaba da bugawa, yayin da shi kuma ya haɗe fuska ya ce, da ni da ke wane ne ya kamata ya shiga kicin? Cike da tsoro ta ce ni ce. Ya ce amma shi ne jiya kika ce na shiga kicin na girki saboda kin raina ni ko? Da sauri ta ce don Allah ka yi. Katse ta yi da cewa shi ba na so, ina magana ana yi. Cikin rawar murya ta ce to ka yi haƙuri, ba zan sake cewa ba. Baki ya taɓe ya ce ya sunan wannan jagwalgwalon abun nan na jiya? Da sauri ta kalle shi da mamaki jin abin da ya faɗa. Ya ce malama, tambayar ki na yi, ba kallo na ce ki yi ba. Baki ta turo tare da cewa sunan shi alalen ƙwai. Ya ce to na ji, wuce ba ni guri. Da sauri ta gudu sai da ta hau saman bene sannan ta jiyo ta murguɗa masa baki sannan ta ce ka ji shi, sai da ya zauna ya cinye abu sannan zai ce wai jagwalgwalo. Sai dai kuma jagwalgwalo ya yi rana tunda ya cika stomach. Ta faɗi tare da ƙirƙirewa da dariya. Don haka kar a manta sunan, saboda haka kar a manta sunan shi alalen ƙwai. Sunan shi alalen ƙwai. Sannan ta ƙarasa hayewa da gudu ta shige ɗakin su. Shi ma dariyar ya tare da cewa yi a hankali limata, sarkin tsokana, kar ki faɗi. Sai kuma ya lumshe ido yana jin santa. Yana ratsa jinin shi a hankali ya buɗe idon sannan ya ce ina son wannan diramar between me and you. Sannan ya yi murmushi tare da girgiza kai. Ya shiga ɗakin Abba don su gaisa. Ko da 12 PM babban falon ya cika kamar yadda suka saba. Duka family sun haɗu, 'ya'ya da jikoki, sai da suka ci abinci sannan suka zauna meeting ɗin. Diya da Fiya suna manne a jikin Hajiyarsu kamar ko da yaushe. Baffa ne ya buɗe taron da addu'a, bayan ya gama sai Abba ya gyaran murya tare da cewa alhamdulillah. Mun gode ma Allah da ya sake nuna mana wannan rana lafiya wacce ta yi daidai da kammala karatun 'yan biyun Hajiya. Kuma dama kowa ya san al'adar gidan nan, duk wacce ta gama secondary school aure ake yi mata. Sai dai idan ta je gidan mijin in ya amince ta ci gaba da karatu. To idan kuma bai amince ba sai ta yi haƙuri ta zauna ta yi bautar Ubangiji, ko ba haka ba? ‘Yan uwana, Baffa da Baffa Almustapha suka ce wannan haka ne. Ya ce yauwa, shi ya sa muka yanke shawarar sanar da ku wani hukunci da muka yanke tare da wani sirrin da ba ku sani ba. Don haka muka ga yau ne ya dace ku san da shi. Bismillah Almustapha, ka sanar da su. Ya ce a'a Alhaji, ka sanar da su kawai. Habib kam ji ya yi ƙirjinsa yana bugawa, wanda ya rasa dalilin da ya sa ya ji hakan. Abba ya ce to shi kenan. Dama muna son mu sanar da ku cewa za mu haɗa Haris da Safiya aure. Insha Allahu ranar Juma'a za a ɗaura auren. Sai a yi biki ranar Asabar. Tare da na Halimatu Sadiya tunda dama su an riga an ɗaura aurensu. Cikin miliyoyin mamaki Habib ya ce, Abba na, kana nufin ni Habibullah aka ɗaura min aure da Halimatu Sadiya ta nan gidan? Abba ya ce ita fa. Wani irin farin ciki ne ya rufe Habib wanda tun da yake bai taɓa jin irinsa ba sai ranar. Yayin da matsanancin mamaki ya cika mutanen da ke falon. Musamman su Adda Mamu, sai dai kuma wani abin mamaki banda Hajiya da Inna da kuma Hajiyar su Haris. Su kam da alama dama sun san da maganar. Ita kam Diya zumbur ta miƙe daga cikin Hajiya yayin da ta ji gabanta wani irin azababben bugawa. Kyawawan idanunta take warewa cike da firgicin abin da kunnuwanta suka ji. Cikin tsoro ta ce sweet Fiya, ke ma kin ji abin da na ji Abba ya ce? Kafin duk Fiya ta ba ta amsa ta ji Abba na cewa tabbas an ɗaura muku aure tun tsawon wani lokaci wanda na san za ku yi mamakin jin hakan. Kuma na san za ku so ku ji shin da wane lokaci aka ɗaura auren. Adamamu ce ta ce gaskiya Abba za mu so mu ji. Murmushi zai yi magana kenan sai suka ji kukan Diya tana cewa shi kenan ita kam ta mutu. Tunda aka aura mata Hamma Habib, shi da baya son ta, shi da yake duk ta kasa ƙarasawa sakamakon wani irin tsawa da Baffa ya doka mata, wanda ya sa gaba ɗaya falon aka yi tsit domin ba a taɓa jin ya ɗaga murya haka ba. Cikin ɓacin ran ya ce Kyauta, ashe ba ki da hankali ban sani ba. Da sauri ta faɗa jikin Hajiya tana kuka ta ce Hajiyarmu ni kam ba na son Hamma Habib tunda shi ma baya so na. Cikin tsawa Baffa ya ce ke Kyauta, ki kiyaye ni kin ji ko kuma muddin na sake jin kin ce tak sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a gurin nan. Kai ka ga mara kunyar yarinya.
Sake rungume Hajiya ta tana kuka sosai, jikinta sai rawa yake. Wanda hakan ya sa jikin Hajiyar ya yi sanyi domin ba ta yi tsammanin jin haka daga bakin Diya ba. Sai dai kuma idan aka yi la'akari da yadda babu jituwa tsakaninta da Habib ɗin. Cikin ƙarfin hali ta ce, to ki yi shiru hali dubu na, zan san yadda za a yi, kin ji ko? Kai ta gyaɗa tare da sake lafewa a jikin Hajiya sai ka ce ‘yar mage. Shi kam Habib mutuwar zaune ya yi, yayin da ƙirjin shi ke miliyoyin bugawa. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka hango tsantsar tashin hankali a tare da shi. Abba ma jikin shi ya yi sanyi, cikin kwantar da murya ya ce, ki yi haƙuri Sadiya. Tun ranar da aka haife ki na buƙaci baffanki da ya ba na Allah aurenki idan Allah ya raya ki. Amma sai baffanki ya min wani irin halacci wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Domin kuwa cewa ya yi ai na Allah shi ne ɗansa, ke kuma ‘yata ce. Don haka ga sadaki. Ya ciro a cikin aljihun shi ya ce yana nemar wa ɗansa auren ‘yata. Jin daɗin abin da ya yi min ya sa na ce na ba shi, ya ce to yana neman alfarmar a ɗaura auren. Na ce mishi ba damuwa, don haka a take aka ɗaura aurenku. Inda ni na zama waliyinki, shi kuma ya zama waliyin na Allah, kuma Alhaji Almustapha shi ne shaida, ko ba haka aka yi ba? Baffa Almustapha ya ce haka aka yi. To sai dai kuma ba mu san haka abin zai kasance ba da ba mu yi saurin yanke hukunci ba. Amma ki kwantar da hankalinki, tunda ba kya son na Allah za a raba auren. Cike da tashin hankali Habib ya kalli Abba, yayin da Baffa ya ce, haba Alhaji, ai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, aure kam tsakaninta da Habibu an riga an ɗaura shi. Kuma ita bata isa ta sa a raba shi ba. Kuma ko bayan raina ta ce za ta tilasta a raba aurenta da Habibu ban ya. Da sauri Abba ya ce, haba Malam Yusufa, me haka kake ƙoƙarin furtawa? Cikin ɓacin rai ya ce, bari Alhaji, yau kyauta ta ɓata min rai matuƙa. Ya ce, to ka yi haƙuri, ai abin bai kai na a yi mata mugun lafazi ba. Domin akwai ƙuruciya a tare da ita. Baffa Almustapha ya ce, ƙwarai kuwa, ka yi haƙuri, ita kuma a bi ta a hankali, insha Allahu komai zai yi daidai ne. Ya ce, to yanzu idan akwai sauran bayani sai a yi. Abba ya ce, i to ina ganin kamar babu sauran wani bayani ko Malam Yusufa? Ya ce, i to sai dai kuma ban sani ba ko akwai mai magana. Kowa ya ce a'a. Abba ya ce, to shi kenan Malam Yusufa, a yi mana addu'a. Nan Baffa ya rufe taron da addu'a. Yayin da kowa ya tashi jiki ba ƙwari, sa'ad da Mamu suka yi masa Hajiya sallama suka tafi. Inna rai ɓace ta nufi fat ɗinsu inda Baffa da Hafiz suka rufa mata baya. Duk farin cikin da Fiya take ji na cewar Hamma Haris zai zamo mijinta nan da sati ɗaya duk ya gushe sakamakon ganin halin da diyarta take ciki. Haka shi ma Haris duk sai ya zama wani iri domin shi ma bai yi tsammanin jin hakan daga bakin Diya ba. Sai dai kuma idan aka yi la'akari da irin abubuwan da Habib yake mata, dole za ta ce ba ya son ta. Jiki ba ƙwari ya bi bayan, sai dai kuma gani ya da sauri Habib ɗin ya bi bayan Abba zuwa ɗakin shi, don sai shi ma ya bi bayan baffansu. Daidai lokacin da Abba zai shiga ɗan madaidaicin falon da zai sada shi da ɗakin shi, sai ya ji kamar tafiya a bayan shi. Don haka da sauri ya juya. Habib ya gani bai ce masa komai ba ya shiga falon, shi ma Habib ya shiga. Zama Abba ya yi a kan kushin yayin da Habib ya zauna kusa da ƙafar Abba. Cikin sarƙewar murya ya ce, Abba, me yasa kuka aura min Sadiya tun tana jaririya? Abba ya ce, mun yi laifi ko? Ya ce, a'a Abba, ba nufi na kenan ba. Ya ce, to me kake nufi? Ya ce, kawai ina son na san dalilin ku na yin haka. Abba ya ce, zumunci shine dalilin da ya sa muka yi haka, wanda muna son ya ɗore har jikoki. Sai dai ina ga hakan ba zai yiwu ba. Ya ce, Abba, saboda me za ka ce haka? Ya ce, saboda Sadiya ba ta son ka, shi ya sa ma zan raba auren naku. Da sauri ya ce, Abba, don Allah kar ka raba auren nan. Ya ce, saboda me? Ya ce, saboda ina son ta. Cikin mamaki Abba ya ce, kana son ta fa ka ce? Abin da ya sa Abba ya yi tambaya saboda yana zaton ko shi ma Habib baya son Sadiya ne kamar yadda ita ma ta ce ba ta son shi. Ko da yake ita har da ƙuruciya. Ya ce, Abba, ina son ta sosai irin wanda ban san iyakar shi ba. Na san ita ma wata rana za ta so ni idan ta gane ni mai son ta ne. Domin tun ranar da aka haife ta zuciya take son ta, kuma har yau ban daina jin son ta ya ragu a zuciyata ba. Shiru Abba yana kallon shi zuciyar shi cike da mamaki ya ce, amma baka taɓa gaya min ba. Ko da yake kai mutum ne mai tsananin zurfin ciki, wanda ni har tsoro zurfin cikin ka yake bani. Ayya na ayya anya na Allah zurfin cikin nan baya cutar da kai kuwa? Shiru ya bai ce komai ba. Abba ya ce, dan Allah ka rage zurfin cikin nan. Ko da yake na san a jininka yake, amma Ka ringa yin ƙoƙari kana furta wani abun da ke damunka, ka ji ko? Cikin sanyin murya ya ce, to Abba, zan yi, sai dai don Allah Abba kar ka raba auren nan, kuma na yi maka alƙawarin zan riƙe ta amana. Kuma insha Allahu ta sanadin auren nan zumuncinmu zai sake ƙarfi fiye da yanzu. Abba to Allah ya sa. Ya ce, yanzun idan akwai sallah, yanzun sallah za ka tafi ko? Ya ce insha Allah. Ya ce to ka kwantar da hankalinka. Ka zama mutum mai adalci, ka yi aikinka da gaskiya da amana, sai ka ga al'umma suna ƙaunar ka. Ya ce to Abba, na gode. Ya ce ba damuwa, ka je, Allah ya tsare hanya insha Allahu. Wani satin idan ka zo za ka tafi da matarka, amma ka yi ƙoƙarin sanar da Murjanatu. Tunda ita duk yadda aka so ta ringa tsayawa gurin meeting ɗin ta ƙiya. Zuciyar shi cike da farin ciki ya miƙe tare da cewa to Abba, sannan ya fita. Part ɗin shi ya nufa, ko da ya shiga kwance ya iske Jana akan cushion tana aikin daddanna waya. Tsaki ya tare da zama a cushion ya ce ki tashi, ina son zan yi magana da ke. Tashi ta tare da ajiye wayar, ta mai da hankali a kan shi. Ba tare da ɓata lokaci ba ya faɗa mata maganar auren shi da Diya. Zumbur ta miƙe cike da tashin hankali ta ce kan uba. Da sauri ya ce I hope dai ba kan ubana ba ko? Bata saurare shi ba ta ci gaba da cewa wannan ma ai maganar banza ce. Zumbur ya miƙe tare da doka mata tsawa wanda ya sa ta koma ta zauna ba tare da ta shirya ba. Ya ce wa ke maganar banza? Iyayena? Ta ce to ai ni ban ce su ba, amma dai wannan cin amana ne, ya za a ɗaura maka aure ni matarka ban sani ba. Tsaki ya ce baki ji abin da na faɗa miki ba ne ko? Ta ce wannan ma ai rainin hankali ne, ta ya za a ce tun tana jaririya za a ɗaura muku aure? Kawai dai cutata ake son yi shi yasa za a ce haka. Kuma ba zan yarda ba sai an raba auren nan, don wallahi ban shirya zama da kishiya ba. Ehe. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.